Babban malamin addini mazaunin jihar Kano, Najeriya, wato Sheikh Lawan Abubakar Triumph, ya yi wata huɗubar Juma'a a wannan satin mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowa ya ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam domin ku ji irin abubuwan da ya faɗa a cikin huɗubar tasa ta yau Juma'a.
Zauna lafiya sai ka gani ka ƙi gani, sai ka ji ka ƙi ji. A nan garin Kano za ka zo ka tarar da ƙabilu manya na kudu suna aiki a gwamnatin Kano a wajaje masu muhimmanci. Zai wahala ka je wani kwamiti da gwamnatin Kano za ta naɗa na wani abu da ya shafi al'umma baka samu an sirka da ɗan ƙabilar Ibo ko Inyamuri ba, ko Bayarabe ba. Amma wallahi ka je jihohinsu za ka tarar ko ma sun jaba mu da shi a cikin ma'aikatansu. Ka je nan kwana-kwanan nan a Katsina State aka yi binciken ma'aikata, kaso da yawa aka samu Inyamurai, wai 'yan Katsina ne. Me ya haɗa Katsina da Inyamuri? To amma kawaici ne irin namu. Amma za ka samu mutanenmu da suke zuwa yankunansu suke rayuwa, sana'o'in fa ƙasƙanci suke, taimakonsu suke yi, ko dai wankau suke musu ko gadi, abin da su ba za su iya ba. Amma mu nan za ka zo ka tarar hatta a garin Kano akwai unguwar da Bahaushe bai isa ya je ya zauna ba. Inyamurai sun yi dominating unguwar gaba ɗaya. In ka zauna a unguwar, daman su suka kawo ayyukan ta'addanci mafi yawancin su arewacin Najeriya. Ba mu san kidnapping ba sai da Inyamuri ya zo. Ba mu san kuɗin jabu ba sai da Inyamuri ya zo. Ba mu san sai da ƙwayoyi ba sai da Inyamuri ya zo. Ba mu san fashi da makami amuro ba sai da Inyamuri ya zo wajen mu. Da haka in ka je irin wannan yankunan ka zauna, ko dai su dame ka da sata, ko kai kanka ma ka ga ka kasa samun nutsuwa da sukunin zama tare da su. In ka zo kasuwanninmu a Kano, akwai kasuwannin da ƙirz ya rage Inyamurai su ƙwace su. Ba wai dan mutanenmu ba su da kuɗi ba, sai dan kawaici. To amma in ka je yankunan su, ba su yadda mu zauna tare da su irin yadda suke zama a wajenmu ba. To da haka muna gaya wa gwamnatin tarayya tare da yi mata fatan alkhairi, mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara maka lafiya da jajircewa. Sabon hafsan hafsoshi na soja da dukkanin sauran mukarrabansa waɗanda aka naɗa sababbi, mu ne muku fatan alkhairi da fatan ku kama aiki lafiya da dukkan sassa na jami'an tsaro. Amma lalle ku sani akwai gagarumin aiki a gaban ku na kwantar da tarzoma da tunziri na 'yan kabilar Ibo a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sunan araba ƙasar. Inda gaske ne so suke araba ƙasar, ba wai wata manufa bace ta siyasa da iskanci. Ai kuna da 'yan majalisu, ai kuna da sanatoci, ku kai motion mana majalisa sai a raba cikin zaman lafiya. Amma ɗan acaɓa da kuka tare kuka yanka, mai tafiya a mota da kuka tare kuka ƙona, shi zai raba muku ƙasa? Shi ya haɗa ta? Ina ruwansa? Shi ma mazlumi ne, shi ma inda son samun sa ne a raba ƙasar, saboda bala'in da yake cikinsa. Wallahi summa tallahi muna faɗa muna nanatawa, mutanen arewacin Najeriya ba za mu zauna lafiya ba in ba rabuwa da mutanen nan muka yi ba. Addinin mu ba ɗaya ba, al'adar mu ba ɗaya ba, baturan mulkin mallaka ne da zalunci da ta'addanci ya zo ya haɗa mu. Kuma daman wannan shine manufar, wannan shine musibar. Su sace kuɗin gwamnati, su hana mu damammakin aiki, su taho jihohinmu su canja suna, su yi angulu da kan zabo, su shiga ma'aikatunmu, su cika makarantunmu, su danne dukkanin wata dama da za a bamu mu da su a federal gamma bayan sun riƙe tasu. Kuma duk da haka ba su yadda mu zauna lafiya mu rayu ba. Su sayan mana da ƙwayoyi, su ƙera a jihohinsu, su kawo mana nan, su mai da 'ya'yanmu dillalan ƙwaya. Ka shiga ƙauyukanmu ka ga yadda suke shiga suke mana ta'addanci mutanen nan. Saboda tsabar kawaicinmu, wani lokaci har da gidadancinmu da lusarancinmu, Inyamuri kawai zai tafi ƙauye ya je ya buɗe sai kemis yana sai da magani. Ka samu har allura har tiyata yake wa mata. Ko zama a primary school bai taɓa yi ba. Ba wani ƙauye a jihar a arewacin Najeriya da zaka je baka tarar da Inyamuri ba, ko shi da matarsa, ko shi da matarsa da ɗansa da karansa. Shi kadai a cikin mu ba wanda ya tsangwame shi. Amma wai irin wannan al'umma su suke hasadar mutanenmu da suke zuwa wajen su ba wata tsiya ba. Bari mu gaya muku, mafi yawancin mutanenmu, yaranmu da suke zuwa wajen ku, ɗayan biyu ne: ko waɗanda suka yi laifi daga nan suka gudu, ko kuma waɗanda suke so su yi sana'ar Allah ya ƙaddara musu can za su je su rayu. Amma ba wai daɗin rai ba ne fa yake kai mu wajen ku 100%. Amma ku ko wallahi kun sani daɗin rai ne yake kawo ku wajen mu, dan ba za ku iya rayuwa a wajen ku ba. Cikin 'yan bautar ƙasa Inyamurai 100 da suke zuwa arewa, wallahi kaso 5 da ƙyar suke komawa. Da ƙyar suke komawa. Za ka ga Inyamura ta zo nan da ƙuraje, Na ƙazuwa, na kirki, na ƙazanta, bata waye ba, manja take shafawa a jikinta, amma ta sa ɗangalallen zani, ɗangalallen wando. A sati 3 da za ta yi, za ta ce ita bata san arewa haka take ba, wallahi ba za ta koma ba. Mun ga irin wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Da haka muna gaya wa 'yan ƙabilar Ibo, musamman manya masu hankalin cikinsu, ku ja hankalin wawayenku. Ja da baya ga rago ba tsoro bane ba. Mun san kanmu, muna kishin 'yan uwanmu, muna kishin ƙasanmu, muna kishin al'ummarmu. Amma ba za mu taɓa yadda a ƙasar da aka haife mu wani ya maida mu bayi ba. Ba za mu taɓa yadda kai ka zo gidanmu ka zauna lafiya, mu baka ruwa, mu baka abinci, mu yi maka tufafi ba, amma mu ƴaƴanmu suna can baka yi musu komai baka hana su zaman lafiya. Wannan ba zai sabu ba. Duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma ba zai rintsa ba. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.